الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Alhamis. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2025. Kamar kullum mun haɗu a wannan masallaci mai sunan babban sahabi wato Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu da ke lamba 21 a cikin garin Ɗan Bushiya da ke nan Kaduna New Millennium City, domin ci gaba da tafsiri a cikin littafin Allah cikin Suratul Baqara, wanda wannan shine darasinmu na shida. Sannan za mu tashi ko mun shiga aya ta 215, ba mu karkare ba a jiya sai lokaci ya ƙure mana. Da haka za mu koma farkon ayan. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين.
Yau dai kana jin azumi kuma farkon ayan.
يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya maka albarka. Kamar yadda muka faɗa a jiya, wannan aya tana magana akan mafi falala da darajar ciyarwa ne da ɗan adam zai yi a doron ƙasa. Allah ta'ala ya ce yas'alunaka madha yunfiqun, sahabbanka suna tambayanka mene za su ciyar. Ƙul, ka ba su amsa da cewa ma anfaqtum, duk abin da za ku ciyar min khairin na alkhairi, ai ma'ana na dukiya, falil walidaini, to ku ciyar da shi ne zuwa ga iyayenku guda biyu da suka haife ku, wal aqrabin, sannan waɗanda kusanci na zumunci ya haɗa ku da su fiye da kowa, kamar wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, sannan wanda kuke uba ɗaya uwa daban, sannan wanda kuke uwa daban a uwa ɗaya mahaifi kowa da nashi. Gwargwadon dai kusancin mutum, gwargwadon yadda za ka kula wurin ciyar da shi, in ji Allah ta'ala. Waliyatama, sannan kar ku manta da marayu, domin ni Allah na ɗauki iyayensu ba don sun mun laifi ba, na karɓi rayuwansu sun dawo zuwa gare ni. Idan aka ce yatama, jam'i ne na kalman al-yatim. Al-yatim da Hausa muna cewa maraya, amma akwai bambancin ma'ana na shari'a wanda da yawa ba mu san da shi ba. Idan aka ce maraya, ana nufin mace ko namiji, yaro wanda mahaifinsa ba mahaifiya ba, wanda mahaifinsa ko duka mahaifi da mahaifiya suka rasu ko mahaifi ya rasu alhalin wannan yaro bai balaga ba, a musulunci shi ake ce mai yatim. Amma idan uwa ce ta rasu, mahaifi mai ɗaukan nauyi yana raye, a cikin mutane wannan ba maraya ba ne. Sannan a cikin dabbobi, shi idan uwa ta rasu sannan ne ɗa yake zama maraya, saboda shi dabba da ya haihu ya gama nashi, yana barin uwan ita ke shan wahala.
Wani lokaci ma kaga har yana dukan ɗan ko ya kama gaban shi ya fita harkansu. To uwa ke ɗaukan nauyi a dabbobi, sai ya zamana idan mace ta mutu ne sannan dabba ta zama rainiya. A tsuntsaye kuma duka biyu ne, sai idan uwa da uba duka sun mutu. Saboda shi tsuntsu da uwan da uban duka suna yin ƙoto wa abin da suka kyankyashe. Kamar tantabara za ka ga namijin zai nemo abinci ya ba ɗan ya kwanci, uwar ta fita ta nemo, in ta dawo ta zo ta ƙoto ta ba ɗan ko ta kwanta ta kwanci a kan kwai. Wannan ke nuna idan aka rasa ɗaya daga ciki ɗan ba zai ta gayyara ba. To amma a cikin mutane galibi Allah ta'ala ya riga ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne shugabanni, su ne nauyi yake kansu, su suke ɗaukan ɗawainiya. To don haka nan idan uba ya mutu yaro bai balaga ba, idan mutum ya balaga ya fita daga maraya, a wannan lokaci sai dai je nemi na kansa. To amma idan mahaifi ya mutu ɗa bai balaga ba, to wannan shine maraya. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan za a ciyar da dukiya a ciyar a kansu, a ciyar a gare su. Saboda me? Saboda Allah ya san cewa ya karɓi ƙarfin da ya ba su. ‘Ya'yansu ba su da wanda in ya dawo gida za su iya masa oyoyo su rungume shi, su cire damuwan da ke ransu. Sai Allah ya ce to kar ku bar waɗannan yara da baƙin ciki, ku ciyar da dukiyanku zuwa gare su. Abu na biyu, ishara ne da cewa abin da ya samu iyayensu kuma zai zo ya riske ku. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Don haka ni Allah ina sanar da ku, ku ciyar da dukiyanku idan kuna so kuma ran da na amshi rayuwanku a ciyar da dukiya akan 'ya'yanku. Shine ma'anan wal yatama. Wal masakin, sai kuma ga wanda yake miskini ne, marashi. Miskini yana nufin talaka wanda baya iya tsayuwa da nauyin da ke kansa gaba ɗaya. Idan kai Allah ya sa ka iya tsayuwa da naka nauyin, to ka nemi wani musulmi wanda shi bai iya ɗaukan duka nashi nauyin ba, ka taimaka mishi. Sannan Allah ta'ala ce wabnis sabil, da ɗan tafarki. Ɗan tafarki shine mutumin da yake matafiyi, wanda ya tashi daga garin da yake ya tafi zuwa wani gari. Irin wannan mutumi ba ma sadaka ta yau da gobe ba, ko da multimillionaire ne shi, in dai an gan shi a halin kakanika yi, ya halasta a bashi zakka a ciyar da shi fi sabilillah. Saboda tafiya wani yanki ne na azaba. Kuma idan mutum ya riga ya bar iyalan shi, ya bar inda yake, ya bar inda dukiyarsa take, ko mun girmansa zai iya zama abun tausayi a cikin mutane. Wannan abu ne sananne ga duk wanda ya san rayuwa ta yau da gobe. To shi yasa Allah ta'ala ya ce wanda ya kasance dan tafarki matafi, shi ma a tausaya mishi, a bashi dukiya idan za ku ciyar da dukiyanku. Wa ma taf'alu min khairin, ba wani abu da za ku aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, face Allah yana sane da wannan alkhairin kuma zai sakanka muku a kansa. Malamai suka ce wannan aya ta sauka ne tana magana akan ciyarwa akan iyalai da 'yan uwa wanda zumunci ya haɗa ku, ma'ana 'yan uwa na jini. Wato tambaya ce ayan take yi ko bayani akan abin da za a ciyar da wanda za a ciyar a gare shi. Abu guda biyu ne. Me za a ciyar? Suna so su ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan an tashi ciyarwan, wa za a ba? Kun san ko zakka sai da Allah ya faɗa cikin suratul Tauba nau'in mutane takwas wanda ake ba su zakka. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, haka Allah ya tajero su, wal amilina alaiha, har zuwa ƙarshe. To shine suka yi wannan tambaya akan sun san na zakka kenan, to yanzu kuma ta sadaka ta yau da gobe fa, ta dukiyansu wanda ba ta zakka ba, wa za su ciyar? Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya yake asalin wato bayani a gare su. Amr bin al-Jamuh, kamar yadda muka faɗa, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mutum ne wanda Allah ya bashi tarin dukiya mai yawa. Wata rana ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bima za na tasaddaq, idan mun tashi sadaka me za mu ɗauka mu ciyar? Gwalagwalai ko daloli ko nerori ko gonaki, ko me za mu ciyar, ko amfanin gona ne kadai Allah ke so mu bayar a ci abinci? Wa alaman nunfik, kuma akan wa za mu ciyar da dukiya? Me Allah ke so mu ba da kuma wa za mu ba?
Sahabbai da yawa sun ta zuwa suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambaya, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ya nuna musu wanda suka fi dacewa da ciyarwa. Shi yasa da ya ce yas'alunaka madha yunfiqun, ai ma'ana yas'aluka ashabuka ya Muhammad, sahabbanka sallallahu alaihi wasallam manzo Allah suna tambayanka me wani nau'in abu za su ciyar na dukiyansu don su samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wane ne ya dace a ciyar da dukiyan zuwa gare shi. Sai Allah ta'ala ya ba da amsa a cikin ayan da cewa ibda bi nafsik, idan za ka ciyar da dukiya Allah yana so farko ka ciyar da kanka ne, ya zamto kai ɗin ka ci kuma sannan ka ci halal. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar da wannan aya ya ce ya ku manzanni ku ci daga daɗaɗan abubuwa na halal, ban hana muku ku ji daɗin rayuwanku ba, sannan ku yi aiki nagari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi sai ya ce Allah ya umurci muminai da abin da ya umurci annabawa da manzanni, don haka kai ma idan Allah ya baka ka ci ka ji daɗin dukiyarka, wata rana sai labari, amma dai kar ka manta da ciyar da dukiya fi sabilillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan sai wanda kake ɗaukan nauyi daga cikin iyalanka, wanda su ne matan mutum da tsatsan shi, su ne 'ya'ya kenan, wa furu'ak, da kuma wanda suke rassa ne kamar dangi ko surukai ko makwabta. Kaga wannan duk dangi ne waɗanda jini bai haɗa ku ba, amma alaƙa mai ƙarfi ta haɗa ku. Kaga siriki, an kana da wadata ba ka so a ce sirikinka yana cikin wahala ba, tunda ya ɗauki mafi tsadan abu a rayuwar shi ya baka, ita ce 'yarsa. In dambaicin shari'a da ɗabi'a da Allah ya sanya mana, ba wanda zai so 'yarsa ta bar gidansa ta tafi wani wuri ta zauna ƙarƙashin wani. To amma yana santa, yana tausayinta, yana kula da ita, cinta, shanta, asibitinta, tufafinta, ana zaune sai ya wanke ta tas ya kuma miƙa maka. Wanda ya maka kyautan ɗiya mace a matsayin matan aure, mutum ne mai matuƙar daraja da mutunci da ya kamata ka girmama shi, don ya baka daga mafi tsadan abin da yake so a rayuwar shi. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. To shine sai a nan sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce da su ai ba abin da za ku ciyar na alkhairi kaɗan ne ko mai yawa daga dukiyan halal da na baku, face abin da kuka ciyar da shi akan ga iyayenku sannan makusanta, har zuwa ƙarshe. Sai Allah ya ƙara cewa wa ma anfaqtum min khairin ko falil walidai, duk abin da za ku ciyar na alkhairi to ku tabbata zuwa ga iyaye ne. Cewan Allah subhanahu wataala ga iyaye, malamai suka ce sai wannan ya nuna wajibi ne mutum ya ciyar da iyayensa idan suna buƙatar ciyarwan ba su da wadata. Sannan wajibi ne ciyar da 'ya'yansa da Allah subhanahu wataala ya azurta shi da su, sannan wanda suke makusanta na asalin abin da ya shafi zumunci. Hadithi ya tabbata daga Abi Huraira, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wata rana ya miƙe a cikin sahabbai sai ya ce da su tasaddaqu, kai jama'a ku tashi ku yi sadaka. Ai ma'ana na hango yanda sadaka ke maganin bala'i da yanda take kai ku gidan aljanna, don haka ku je ku fitar da dukiya ku bayar da ita fi sabilillahi, ku ciyar da waɗanda suke mabukata ne. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya miƙe ya ce ya Rasulallahi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, indi dinarun, ina da dinari guda ɗaya. Ko nawa dinari yake a yanzu ba mu sani ba, amma zai iya kai nawa? Akwai wanda zai iya faɗa mana? Malam Isa, ko kun sani? Akwai ba 'yan canji a nan? To Allah ya kawo daloli na halaliya. To dinari dai dukiya ce wanda take mai yawa a yanzu in an haɗa ta da naira saboda yanayin daraja. Sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ina da dinari guda ɗaya. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi an fiq ala nafsik, je ka ciyar da kanka da wannan dinarin. Idan gwauro ne kai, je ka wurin mai indomi a fasa maka kwai, shan koko kwanciyar rai, ka cika ƙoshi ɗib, an jima ka tashi kai ƙiyamun laili, kai salatin annabi, tunda baka da mai dafa maka ruwan wanka. Na ga wani rikakken tuzuru a jiya, wai yana cewa tsakaninmu da masu mata duk abin ɗaya ne, yanda mace za ta tashe ka kai sahur, mu ma haka za mu ƙura alam ya tashe mu mai sahur da asubahi. Ka ji rigiman mai malam.
Sai wani ya zo comment section ce in alam ya isa ya dafa maka tuwo ka ci, sai ya shiru. Sai ya shiru. To Allah ya kawo mata na ƙwarai ya matasa, Allah kuma ya ba da dukiya da aikin yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce anfiq ala nafsik, ka ciyar da kanka da wannan dinari ɗaya da ka ce kana da shi. Kaga sahabi da imani, sai ya ƙara ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama indi akhar, ina da wani dinarin na biyu, ya zan yi da shi? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi anfiq ala zawjatik, ka je ka ciyar da matanka, ka je ka ciyar da matanka. Ka san ciyar da mace akwai albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bari dai dan ya mutsa muku inji ko ka gayyace mu in ga an aiko mun da takaddun daura aure a nan masallaci mako mai zuwa ko bayan sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta loma da kake sa fim fim ri'ik a bakin matarka da zaka saka mata ta lashe ta sada baki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sadaka ne, kana da lada. Suka ce ana nufin abincin da ka nemo ta cin, duk loman da ta ci lada ne. Suka ce a'a, zahirin hadisin ma haka yake, ka ɗauka ka sa mata a baki aikin lada ka yi, inda ba ita ba ne kaga duka za ka ci farar alkiyama, sai dai idan Allah ya kiyaye, Allah ko ya kiyaye din. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dinari naka na biyu ya kai wannan mutum, ka je ka ciyar da matanka, kana da lada. Qala, sai ƙara cewa indi akhar, ina da na uku dinarin na, akwai na uku wanda shi ma zan so in ciyar da shi. Wala Allah shi inda yake so ya ciyar din har yanzu bai ji an taɓo wurin ba. Kun fahimci magana? Shi yasa yake ta matsawa ya ji dai ina za a je ne. Shine sai ya ce anfiq ala waladik, to ka je ka ciyar da ɗanka, kana da ladan shi. Dabba wannan karuwa ta ba kare ruwa ta shiga aljanna, balle ɗan adam, kuma ɗan adam musulmi, kuma yaro wanda bai balaga ba ka ciyar da shi, ai ka zo da alkhairi mai yawa. Shi yasa ciyar da marayu ke da daraja da falala, dan su ba su taba ma Allah zunubi a doron ƙasa ba. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mace ce, ba ma mace ba, karuwa daga cikin karuwan Bani Isra'il ta zo za ta wuce, sai kishin ruwa ya matsa mata, ta rasa yadda za ta yi ta samu ruwan sha. Sai daga wata rijiya da ruwa a ciki, ta shiga cikin wannan rijiyan, ta sha ruwan da ke cikinta, ta fito, ta tattaka ta fito da ƙyar za ta tafi, sai ta ga wani kare ya zo yana lallaga, yana lasan ƙasa, yana fito da harshen shi alaman yana neman ruwa, babu kishin ruwa zai kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ta sake komawa cikin rijiyan. Kafin ma ta koma sai da ta ce abin da ya koro ni yasa na shiga rijiya ba don raina na so ba, na yi imani shi ya koro wannan karen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta koma cikin rijiya, ta sa takalminta ko huffinta, takalmin fata, ta ɗibo ruwan nan, ta riƙo shi da bakinta, ta tattaka ta fito waje, ta ba wannan karen ruwa ya sha. Karuwa ce ita. Kare kuma ba a aje shi in ba dan dalili guda biyu ba a musulunci. Duk wanda ya ajiye kare ba dan farauta ko dan gadi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan wannan. Kaga ita karuwa fa walakantacciyar mutum ne a cikin mutane, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mazinata a ranar alkiyama farjinsu zai rinka wani irin ɗoyi da wari wanda har 'yan wuta sai sun rinka kai ƙaran cewa wannan yana cutar da su. Ka duba azaba ake ma mutum, amma wai har ya gane akwai wani wari da ke azabtar da shi bayan azaban da yake ciki. Idan suka tambaya za a ce ai mazinatan da aka zuba a wutan nan su suka ja muku. To wannan mazinaciya kaga ai shine zina, ai shine sana'an karuwa. To amma tare da haka wannan ruwan da ta bayar ta ba karen ta sha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ghafara Allahu laha, sai Allah ya gafarta mata, sai Allah ya sanya ta yar aljanna ce. Sahabbai wasu daga cikin malaman hadisi suka ce wai wannan hadisin ya inganta? Karuwa, kare, kuma aljanna? Suka kwankwasa hadisin ta isnadi da matani, aka bi salsala na sanadi, suka ce wallahi hadisi dai ingantacce. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ce ta Allah ya soye mata rahama, kuma ba wanda ya sai tambayi Allah me yasa yayi ma wani rahama. Yanzu a wannan yammacin idan Allah ya ce ya gafarta ma Umar Shehu Zaria, ba ta zauna ba? Ta zauna. In Allah ya ce duk wanda ke masallacin Mus'ab Ya sha kuruminsa, daga yau aljanna lale nan za a zauna insha Allah. Kaga wannan abun farin ciki ne, wannan abun fata ne. Kuma ba ku san wani abu ba, albishirinku, wallahi Allah fa yana da karamci, zai iya ba mu aljannan nan in Allah da Allah zai ba mu, kuma in Allah da Allah ba zai bani kunya ba ran alkiyama. Saboda haka ku yi tauhidi, ku bi Allah, ku yi haƙuri wurin bin Allah, kar ku saba ma Allah. Duk daɗin zunubi ka yi fatali da shi, ka riƙe ɗa'a. Idan ka ga zunubi yana burge ka, to imani bai zauna a zuciyarka ba ne. Saboda haka dan Allah ku yi tanajin imani, shabab, ya matasa, ai guzurin imani, a tsaya inda Allah yake so, za ku sha mamaki. Duk abin da mutum ya same shi ta haram, malamai suka ce da ya yi haƙuri sai abin ya zo masa ta halal. Dama Allah ya za ka samu abin garin haƙuri ne ya sa ka je ta haram, da za ka same shi. To Allah ka azurta mu da halal, ka nisanta mu da cin haram don tsarkin sunayenka. Wannan shine faɗinsa na nawa cewa yana da dinari. Na uku, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ka ciyar da ɗanka, ƙala sai ya ƙara cewa indi akhar. Kai, wannan sahabin alhaji ne ko shi ba haushe mai kuɗi shine alhaji, amma kuma attajir ai shine alhaji ko attajiri. Ya ce ina da wani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anfiqhu ala khadimik, ka je ka samu yaran gidanka masu maka hidima ko yaran shagonka, ka ciyar da su wannan dinar. Ana akwai fa'ida mai kyau da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ishara da shi, musamman ga mutumin da yake da rufin asiri ko yake da dukiya. Sau da yawa za ka ga wani yana maka hidima a rayuwa, zai tsare maka mutuncinka, ya tsare ma dukiyanka, ya tsare ma alfarmanka, amma sau da yawa sai mutum ya manta da su wurin taimakonsa a lokacin da Allah ya ba shi dama. Alhalin yau da za ka faɗi ka mutu, ba su da gadonka ko na sile 5. Sile 5 wannan sai dai idan iyalan suna da kirki su ce ayye masa kaza, a taimaka a sai mai kaza. Ni na yi rabon gado ni da abokina, wani wanda da shi aka tsaya aka yi hidima wa tara dukiyan, da aka zo mutumin nan mu a abin da muka ƙirga kuɗi kaɗai, tsuran kuɗi, ya bar naira miliyan 108 ne. Kuma akwai kuɗaɗen da ba a amso su ba, ba a ma san yawansu ba, amma abin da muka ƙirga muka tabbatar naira miliyan 108 ne. Ba a yi maganan gidaje ba. Suturansa huluna kaɗai da aka dinga fito da su sai da suka kusa cika sauyin inda da yake muna da yawa, suka cika kusa inda muke zaune a falo, ba fara ɗauko riguna da takalma ba. Irin dukiyan da ya tara. Amma za ka yi mamakin ga motoci, ga gidaje, gidajen kansu akwai wanda aka ce sai ta zo daga Kano za ta faɗin takardun kaza, bai sai da na kaza ba, to na kaza ma nashi. Aka ce ga wane da ya hidima da shi tare suka taso har ya tsufa, bai da gida, ga rashin lafiya, a taimaka a bashi gida guda ɗaya kafin a fara rabon gadon nan. Gida ne wanda bai taka ya karya ba in an hada da abin da ya bari. Wallahi mala ya'yan nan suka ce san ba su yadda ba. Uwar gidansa ita ce wanda ta ce gaskiya ya kamata a yi haka. Suka ce ki yi anaki, haka suka faɗi a gabanmu, ki yi anaki. Ta ce to ‘ya'yanta sun yadda, ‘ya'yanta suka ce sun yadda. Ta ce a sa shi a gadonsa a ba wannan mutum, a sa shi a gadonsa a ba wannan mutum. Dukiyan da fan ba ikon Allah ba, kafin ai shekaru za ta lalace. Dogaro da dukiyan gado yaudaran kai ne. Dukiyan gado wallahi gaibu ne, ba tabbas ba ne. In ka tambayi asalin masu arziki za ka ji ba wanda kusan gado ne ya azurta shi, babu shi. Wai abin da aka bar mishi, a'a, ai wannan wanda aka ci rana, aka ci wahala, aka fada, aka tashi, aka tara ta, ita ke tsayuwa. Wanda zai zo ya ganta a sama, to zai za ka yi mamaki. Ku yi haƙuri muku misali ɗaya, duk da kila bai da daɗi. Ka gwada dukiyar ɗan kasuwa da dukiyar ɗan siyasa, ka ga yadda suke. Za ka ga misalin da nake faɗa maka. Ɗan kasuwa za ka ga ko karyewa zai, galibi karyewa mai mutunci yake yi, saboda galibi ko dukiyar ta tafi, zuciyar bai mutuwa, zuciyarsa bai mutuwa. Za ka ga wani dukiyar ta ƙare, amma zai iya zuwa rumfan wane ya hidima kaza, ɗan bashi abin da zai zo ya ci, bai mutu ba. Amma wallahi galibi idan siyasa kaɗai mutum ya koyi aikin gwamnati, sai ka ji ana kai ba za ka turo kuɗin maganin baba ba ne, kai ba za ka biya kuɗin NEPA ba, wai baka san wani ana biyan kuɗin makaran. Yana raye amma ana rikici a kai. To gaskiya ku tashi ku yi sana'a, yan uwana matasa. Kun sai yana daga cikin abin da muka faɗa a tafsirin nan, za mu rinka zaburar da yan uwanmu matasa da nuna musu abin da yake shine daidai. Kar ku rinka dogara da wani mutum, ko wane ne shi, ko da iyaye ne. Duk yanda iyayenka suke da Arziki, kai ma kai ƙoƙari ka tsayi da kanka. Akwai abin da wani saurayi matashi ya yi, mahaifinsa gwamna ne a jihar, a tsaye daga cikin jihohin arewan nan. Gwamna ne mai ci, ba wai wanda ya sauka ba. Akwai ran da mahaifin ya dawo gida, sai aka ce mishi ɗan ya ce za a ba da cefane, an kawo bajet za a tura a biya. Sai aka ce ɗan ya ce kar a tura a biya wannan, ya ɗauki nauyin cefanen gidan da za a ci a gidan na sati guda. Ya ce a gaya ma mahaifinsa shi zai biya kuɗin cefane na sati guda. Ya laluba ya ce an ba shi kwangila ne bai sani ba. Ka ce a'a, aikin da ya samu ne da kaza da yake shi ne rinka tarawa, yana so kafin mahaifinsa ya mutu shi ma sai ya share mai hawaye ta hanyar ciyar da mahaifinsa da ƙarfinsa, kuma ɗan gwamna. To kaga wannan su ne irin zukatan da ake so. Kuma Allah ya baku abin yi, kuma ya baku zuciyar da za ku ciyar da iyayenku. To wannan shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ciyar da bai yi maka hidima. Abin da nake so in ce a can shine ya dace idan mutum wani yana ɗawainiya ƙarƙashinka, Allah na baka dama ka rinka sama masa wani abu da zai rinka samu na rayuwa, saboda gobe ba ta da tabbas, ba lallai sai mutuwa ba, ba alkawari ne za ka zauna cikin wadata har rayuwarka ta kare ba, ba ku yi alkawari da Allah ba. Ina fata mun fahimci wannan. To duk wanda ya ɗawainiya da kai, yana da kyau ka yi masa wani abu wanda ko kana raye ko baka raye, idan ya tuna da kai zai farin ciki. Wannan fa ba ra'ayin Umar Shehu Zaria ba ne, a'a, ya tabbata ne a shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da ke masa hidima, sunan wannan sahabin Thauban, har ana ce da shi maula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ko alola Annabi sallallahu alaihi wasallam zai, sai ya nemi ruwa, kai kafin ya zo alolan ya san ya kamata ya kawo ruwa, zai aje masa ruwa a wurin. Irin waɗannan mutanen fa yanzu ba su da yawa a rayuwa. Yanzu masu neman ka a cutar da kai ta sanadiyansu, a yi maka sihiri, a cutar da kai, a yi maka sata, a damfare ka, su suka fi yawa. Shi yasa da ka ga masoyi na gaskiya ka rungume shi hannu biyu. Jama'a, masoya suna wahala. Manzo Allah sallallahu sun yi karanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka Thauban ya masa hidima, wallahi har sai da ya girma, shekaru suka zo mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce ya kai Thauban, lokacin da muke zaman maka babu kuɗi sai talauci, yanzu mun zo Madina, inna fatahna laka fathan mubina, Allah ya yi mana buɗi, akwai dukiya, faɗi abin da kake so a yi maka. Yanzu kai daga Abuja aka turo wata envelope, malam, mai yala yalan nan mai sheƙi, Malam Isa, eh, a ce ka faɗi me kake nema, ai sai abin da Allah ya. Wata mata ta ce cikin dare ta ji mijinta na ta zagaye tsakar gida yana sambatu, ashe leta aka turo gobe ya zo Abuja. Shikenan. Na taɓa zuwa Nasarawa State, ina gidan wani abokinmu, makwabcinsa kawai cikin dare sai aka je yana ihu yana kuɗi, kuɗi, kuɗi. Wallahi ɗauka wani matsala ce, da aka zo da wuri, ashe shi bai taɓa mallaka wasu kuɗi masu yawa nashi ba ne. Sai suka haɗu da wani abokin shi, sai ba shi kyautar naira miliyan 1 kyauta a ɗaure, kuma lokacin irin 200 nan ne ƙarshen kuɗi, ga su nan dim malam, gwanin kwarjini. Kuma ya ba shi a ɗaure, ya ce naka ne, amma kar ka buɗe sai ka je kai kaɗai, wani abu ne a ciki. Bai san kuɗi ba ne malam, bai taɓa tsammani ba. Kawai shi da gan shi yana watsa jikin fanka a sama fa, wallahi fanka yake watsa ma yana kuɗi, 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 yana sambatu. To albishirinku, wallahi ku yi ƙoƙari ku samu aljanna. Abinda wannan mutumin ya gani ye wannan sambatun, aljanna tafi. Shi ya sa ba wanda za a kai shi aljanna sai an yi upgrading ɗin kwakwalwansa. Da yanzu yadda muke daga nan za a kai mu aljanna, duk haukacewa za mu. Wallahi kana ganin can ka je abinci za ka, sai mutum ya fara sambatu. Shi yasa Allah ya ce ba za a shiga aljanna ba sai an upgrading ɗin kwakwalwanmu. Wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Sai an sa kwakwalwar za ta iya ɗauka, capacity ka zai iya ɗauka asalin abin da ke aljanna. Mu koma kan maganar Thauban. Thauban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi, me kake so a yi maka? Dan Allah, tsakani da Allah, an mu ne yanzu ai kuɗi za mu nema. Allah ya sani wani kwangila zai ce ko wani zai ce gida ne ban da shi, kamar yadda wani ban Allah shi ma a garin ne ya taɓa yi. A garin nan custom ne shi, yana da aboki tare suka taso tun ƙuruciya, sai shi Allah ya ba shi dukiya, shi kuma ɗayan Allah subhanahu wataala bai ba shi dukiya ba, amma aminan juna ne. Ya je na aiki, da Allah ya masa buɗe sai ya zo ya kira shi, ya ce da shi, wane? Ya ce e. Ya ce gaskiya Allah ya mun rufin asirin da zan iya taimakon ka a rayuwa, me kake so? Ce mishi ka gaya mun, na gaya muku wannan karatunmu na Ibadatul Qulub. Ya ce menene abin da idan ne maka za ka ji a matsayin abota na da kai na kyautata maka? Sai ce tsakani da Allah ba ni da gida, muhalli, ko mutuwa zan yi in bar iyalina a muhallinsa shine fata na. Kuna jin maganan nan? Sai ya ce mishi to ka je ka nemo gidan da kake so a inda kake so. Sai ya ce a Rigasa nake so, can wuri kaza. Sai ya ce Rigasa? Ya ce unguwar Rimi fa, kaza fa, kaza fa. Ya ce a'a, shi dan Rigasa ne, Rigasan shi yake so. Sai ya ce to ka je ka nemo. Ya je nemo, aka yi cinikin gidan, bai wuce miliyan 4 ko miliyan 6 ba, miliyan 4 ko miliyan 6, na manta. Da aka gama ciniki sai ya ce to wannan gidan ya maka? Ya ce ya mun komai. Ya ce to ni gaskiya bai mun ba, da aka ga naira miliyan 3 a gyara gidan, a ƙara ƙawata gidan. Ya ƙawata mai. Wannan maganan fa ni na je gidan ne, ba wai labari na ji ba. Da ya zo aka ƙawata gidan nan a lokacin miliyan 3 ta yi hidima, aka ce kuɗi ya ragu, ya ce ka sa aljihunka. Sai da ya tare yana murna, ya zo ya same shi ya ce yanzu hankalinka ya kwanta, ka samu gida a Rigasa? Ya ce eh. Ya ce ni duk da haka gaskiya ina so ka samu gida a wani wuri, don haka a nemo wani gidan zan siya maka. Wallahi ya siya mai gida na biyu, wallahi siya mai gida na biyu. Ya ce ba zan manta da alkawarin da rayuwa tsakanina da kai ba. Mutane nawa ne suke da irin wannan wafa'in? To kuma abin tambayan shine har yanzu bai karye ba fa, a dukiyan bata lalace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma naqasa sadaqan, ma naqasa malin min sadaqa. Babu wata dukiyar da wai saboda sadaka za ta lalace. A'a, ko kaga dukiyar ta tafi dama, ko baka yi sadaka ba, date inda Allah zai karɓa abin shi ne yazo. Ko mutum na sadakan ko baya yi, Allah zai amsa. Dan haka mu ƙari Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma Thauban me kake so? Buɗan bakin Thauban sai ya ce wallahi ni dai abu ɗaya za a yi mun shi kenan an gama mun komai. Ya ce menene shi? Ya ce makwabtaka da kai a gidan aljanna, kar Allah ya raba ni da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awa ghaira dhalik ya Thauban? Wannan fa aljanna ta Allah ce, ba wani abun na duniya ko biliyan kaza ne mu baka tunda akwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Thauban ce da shi huwa za, huwa za, huwa za, aljannan dai, aljannan dai kuma kusa da kai, kar in nisa da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi fa'inu ala nafsika bi kathrati sujud, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace taimake ni to ka yawaita yi ma Allah sujada. Idan kana yawan sujada, in Allah da ran alkiyama kam zaka gan mu kusa da kai a aljanna. Ma'ana ka samu makwabtaka da ni a gidan aljanna. To kaga wannan magana ta cewan ka rinka taimaka ma wanda suka yi maka hidima, na cirato shi ne ƙarƙashin mu'amalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Thauban. Ina fata mun gane wannan. A ƙarshen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda ke masa hidima ya taimaka mishi, qala sai ce indi akhar, ina da wani na ƙarshe. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi general formula, ya ce anta absaru bihi, wannan kai ka fi sanin wa ya dace ka taimaka, je ka yi tunani wane ne ya dace ka taimaka mishi. A irin wannan gaban muke ba da shawara, tunda babi ne na ciyarwa. Idan Allah ya baka wadata, ka rinka duba nau'in mutane biyu ta wurin ciyarwanka. Akwai wanda yake consumer ne, in za ka yi ta bashi zai ta cinyewa, abin ba zai tsaya ba. Shi ma ka ware irin waɗannan, musamman wanda ba zai iya nemowa ba, kar ka daina bashi. Akwai wanda za ka gama da ka bashi sai ya je ya saida kuma kuɗin ka rasa inda suka yi, ko da ka bashi sai a yi mishi wayo a ƙwace, musamman idan dattijo ne. To kar ka je ka bashi gaba ɗaya, ka tsara inda za ka rinka bayarwa periodically. In ka bashi yau, bayan sati ɗaya ko wata ɗaya, ka dai sa shi a list kana miƙa mishi, kuma ka gaya ma iyalai wannan wanda nake ba wane ne, idan ya rasu ko rasuwa na yi, ku tattara ku miƙa mishi nashi ne. Daga cikin waɗanda suka mutu muka ga haka a rayuwarsu akwai Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ni na san wannan. Malam Jafar Mahmud Adam ya rasu a ranar da yana da iyali, iyalinsa ɗaya daga cikinsu ‘yar uwa ta ce ta jini, jini ya haɗa mu da ita, wadda aka kashe shi a ɗakinta ‘yar uwanmu ce. Da aka zo kayanta za a fita da su, ana tattara kayan lata abin nan, sai aka ɗibo su a tamfofuna masu tsadan gaske kuma da yawa.
Tunda an ga atamfa na wane ne? Namiji? Na mata ne za a sa rai. Wallahi sai ta ce wannan ba nawa ba ne, na malam ne. Aka ce ba atamfa ne fa, ta ce nashi ne. Ah, to me malam ke da atamfofi haka kamar ɗan kasuwa? Ta ce makwabta yake raba ma masu rauni, da haka yake tara su, ya siyo uku, ya siyo huɗu, ya ajiye, sallah ko kaza sai ya aika musu. Daga cikin abin da zai baku mamaki, Malam Isa, mun zauna da kai a Kano biyu ke, ka san wannan maganan da nake, kai shaida ne. Daga cikin abin da zai baku mamaki, waɗannan mutane da Malam Jafar Mahmud Adam yake taimaka musu, wallahi ga Malam Isa ya sani, muna zaune tun da mu ɗaliban Malam Jafar ne, a wurinsa muka yi karatu, sannan mun zauna shekara 6 mun yi ɗalibta a ƙarƙashin shi. Su suke zuwa suna jifa a gidan Malam Jafar, suna cewa gara coci da wannan gidan da masallacin. Har tsakar gidan shi duwatsu wata rana har falon gidan Malam Jafar, kuma su ne yake ba waɗannan atamfofi ɗin. Ni ran da aka kashe Malam Jafar Mahmud Adam, har tsakar gidan Malam Jafar na shiga tun kan ai jana'izansa. Daga cikin waɗanda suka shigo suna kuka suna ta'aziyyar Malam Jafar, akwai mutumin da yana daga cikin wanda suka fi cutar da shi a makwabtan shi. Ya ce wallahi kuma duk da abin da nake mishi bai hana ya biya ma 'ya'yana kuɗin makaranta ba, kuma bai daina ba fa har ya rasu. Shi yasa wasabru alal azafi, an ka ji wani ba banza ba. Duk wanda zai je sama to sai haɗu da tsawa da kwalabe da abu, sai a yi ta haƙuri, a yi ta haƙuri. Mutanen da suke ƙin ka ba duka ne suke ƙin, wasu ba su sani ba ne. Da sun san alkhairin da kake ɗauke da shi ba ma za su yaƙe ka ba. To kai kuma sai kai ta haƙuri, ka yi haƙuri. In Allah ya so zai nuna ma mutum, in kuma Allah ya so zai nuna wane ne kai ne a ranar da baka nan, duka dai ka ci nasara. Jama'a ina fata mun fahimci wannan. To abin da nake kaiwa gare shi shine wanda za ka ciyar da shi, wanda bai da shi, ka rinka bashi, kar ka gajiya. Ban ba abin da ke sa mutum ya shiga aljanna cikin aminci kamar ciyar da abinci. Ciyar da abinci, eh ƙwarai. Hadisi Abdullahi bin Salam mun faɗa, waɗancan Yahuda da suka zo suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam a ba su dama na ranar Lahadi da kaza, wanda suka musulunta Abdullahi bin Salam yana ciki. Hadisin farko da aka fara ruwaitowa a garin Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shigowan shi Madina ko sauka daga raƙumansa bai yi ba. Abdullahi bin Salam ya ce mutane sun taru suna so su je su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa na da fifi ya gan shi, yana so ya gan shi, ana cewa qadima Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jama'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso, ku fito, gashi nan gashi nan. Yace ina ta tura mutane, shi filosofa ne, irin mutane da suka karanci ɗabi'un mutane, wanda da ya zauna da kai kawai motsi kaɗan zai gane wane mugu ne ko ba mugu ba ne, ya yake ko kaza. Allah ya mishi wannan baiwan Abdullahi bin Salam. Ya ce sai na dinga tura mutane kawai ina so in je in gan shi, in zuba masa tambayoyi, in ƙure shi, in gane gaskiyan shi ko rashin gaskiyan shi. Ya ce ni abin da ya kai ni kenan. Ya ce da na gama tura mutane, ina turewa, ina isa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ya ce ina arba da shi, ina kallon shi, fa'araftu, sai ilimina ya tabbatar mun da cewa anna wajhahu, wallahi fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallam laisa bi wajhi kadhabin, wannan ba fuskan makaryaci ba ne. Dan haka ban mai tambaya ko guda ɗaya ba, kawai sai na musulunta. Kuma haka Allah ya sa har gobe a rayuwar muminai akwai wanda da ka gan shi kai ka san wannan ba zai maka karya ba. Kuma ana samun irin wannan zuciyan da irin wannan fuskan ta hanyoyi guda biyu. Na farko sallan dare, na biyu yawan azumin nafila. Duk mutumin da ke wannan sai kaga Allah ya sa wani annuri a fuskansa, wanda zaka ga zukata suna yarda da abin da yake zuwa daga zuciyarsa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ku manta maganan ciyarwa muke yi, yana kan raƙumansa bai sauka ba fa, ya ba da general announcement, ya yi shela ga mutanen Madina, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, silil arham, ku sada zumunci kar ku yanki, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci. Kun ji muhalli shahid dalilin kawo hadisin. Ku ciyar da abinci, wa sallu bil laili, ku tashi ku yi sallah cikin dare, wan nasi diyamun, alhalin mutane suna bacci. Idan kuka yi waɗannan abubuwa uku, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ina tabbatar muku tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna babu tsangwama, cikin aminci. To kaga ciyar da abinci. Sai nau'in mutane na biyu da ya dace mu taimake su, su ne mutanen da suke da sana'a amma ba su da ƙarfi, musamman wanda Allah ya ba shi dukiya, kai wata project ta 1 million ko ta 2 million ko 3 million.
Su wane ne za a yi ma wannan project ɗin? Masu sai da alayyahu, masu shushaina, kun fahimta, masu mene, soya kosai, ku ƙaro min. Masu ƙananan sana'o'i nake so, sai da dabino, rake, gyada, irin waɗannan zaka ga yankan kumba ko a shi mai yankan kumba a yi upgrading ɗin shi, kar ya tsaya a nan, ko ba haka ba? Yawwa, wanda yake yanke kumba a nema mishi shago ya hada da yankan kumban da wanke takalmi, saboda yankan kumba ba zai biya mishi kuɗin haya ya kai yaran shi makaranta ba. Amma waɗancan sha Allahu, inda yau zaka zo zaka ga jarin su karkata kaf a yanzu wani bai wuce 10,000 ko 20,000. Wanda ya fi kowa ƙarfi kila shine mai 30,000 a wannan. Mai kayan miyan da ke da jarin 30,000 jarumi ne. To sai ka cire ka ce 50,000 50,000 waɗannan mutanen, mutum 100 ba za ka yi ma kenan, mutum 100 ko makamantansu. Ka ce wannan wata kaza kawai su zamma, kuma ka je ka yi da kanka ko ka samu wani amintacce wanda za a tabbatar abin da ka bayar wurinsu ya isa. Wallahi za ka yi mamaki, irin wannan kana yi musu ko za ka ga hatta akuyan da za ta zo ta ci itacen alayyahun da ta tara a wurin, sai Allah ya baka lada. Mai kwasa da kila da kanta take naɗa ɗan dattin wurin da ta sana'a, za ta wuce ta jefar, yanzu ta siyo kayan 30,000 ta tara da ta ce kai ku kira min mai kwashewa in biya kuɗin kwashe bola. Wannan mai kwasan bolan sai Allah ya baka ladan shi. Duk abin da zai ce je ma Allah sujada, kana da lada. Don Allah ku fito da dukiya ku taimaki jama'a. Wannan dukiyan ba fa za a lahira da ita ba, a nan muka same ta, a nan za mu barta. Saboda haka ba daidai ba ne ni ina da wadata, ‘yan uwana musulmi suna cikin yunwa, suna cikin rashi, in tattara komai in naɗe in tada kai da shi, daga ni sai ‘ya'yana zan mora. Har ga Allah wannan ba musulunci ne mai kyau ba. Allah ta'ala ya taimake mu. To a taƙaice wannan, Mikael, minti nawa gare mu? Muna da minti 19 ko? Na'am. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi. Sai hadisi na biyu shine hadisin da Imam al-Bukhari da wani suka fitar daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu sadakan kuma za a ji batun cewa ana so kai sadaka ba irin sadakan koma ɗaka kai kuka ba. Kun gane? Eh, wala tabsuta kullal basti fataquda maluman makhzula. Ba a so kai kukan koma ɗaka kai kuka, irin kyautan nan ka samu yan gambaran nan, ka san su malam suna da tsananin wayo. Da sun haɗu da kai sai su kalli yadda kake, sai su nemi su nana maka hauka don su ƙwace ma kuɗi. Wani fa ya kalle ne ya ce farin ka kamar farin annabi. Na ce wallahi ƙarya kake. Ka ji mutum ba zai ɗanɗana min hauka a gaban jama'a. Ina za a yi wannan da ni? Na ce da ma ka roƙe ni kuɗin in na ga zan iya in baka, amma ka ɗoɗano min bala'i ana zaune, ai wannan ba zai yiwu ba. To irin wannan an taɓa wani fa, abokinmu ne aka bashi ajiyan kuɗi fa, a gaba na aka bashi ajiya, bai da ko sisi, kace da Allah riƙe. An je biki kawai wallahi suka dinga ɗaɗana masa wannan gangan mai ɗan karan zaƙi, kuma ka san suna da zaƙin harshe, baka ka da su da magana. Suka dinga tara mai ƙasa kawai sai dinga liƙa musu kuɗin nan sai da suka ƙare. Aka dinga bala'i. Ya ce wai in sa bakin ba da haƙuri. Na ce zan maka ta yara, in na ba da haƙuri Allah ya tsine mu. To haka na ce mishi, abokina ne. Na ce in ba da haƙuri, ga masallaci kana ganin butoci a fashe baka ba da ba, ga iyaye, ina ma da iyayenka ka ba da da sauƙi. Amma ɗaya na mutane da rigan da ke wuyansu ba ta fi tashi tsada, ka ji wani tsaban kunan farin wake ya kuma cire ya miƙa musu. Aka ce min me zaka ce? Na ce wallahi ya biya ka kuɗinka, wallahi ya biya ka, kawai ya biya ka shine magana. Lokacin ba wayan hannu, da cewa zan ka amshi wayan shi, in ya kawo ka bashi wayan shi, shine gaskiyar magana. To musulunci baya son ka tattara duk abin da kake da shi karkata kaf ka bayar. Shi yasa ko sai na Abubakar radiyallahu anhu lokacin da ya kawo gidansa gaba ɗaya komai nashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam za a je jihadi, ya ce da shi iyalanka fa? Yace na bar musu Allah da manzansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa albarka, ya ce ka ɗibi wani abu ka kai ma iyalanka. Sa'ad bin Abi Waqas sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi haihuwa da Allah ya bashi ya mace ce ɗiya guda ɗaya gare shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zo gaishe shi, an je yaƙi, an ji mai ciwo, yana gargara zai rasu, ya ce ya ga jinyansa alaman ba na tashi ba ne. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da dukiya mai yawa, shin ni kuma ba abin da na bari a duniya in ban da ɗiya mace guda ɗaya, Zan iya kwashe dukiyar nan gaba ɗaya in bayar da ita fi sabilillahi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'a, ba za ka yi haka ba. Sai ce to nisfain, zan iya raba dukiyar biyu 50-50, in ba musulunci rabi, in rayu da sauran rabin ni da ɗiyata da iyalaina? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'a, wannan ma yayi yawa. Kuna ji wannan magana? Yace wannan ma yayi yawa. Sai ya ce to ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in raba uku, in ɗauki kashi biyu kenan ko, in bayar da kashi ɗaya fi sabilillahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a-thuluth, third kake nufi, one third, 1/3, wa thuluth kathir, 1/3 nan fa kai Sa'ad shi ma fa yana da yawa. Sai malaman gado suka ce to ana yin wasiya ne da abin da bai wuce 1/3 na dukiya ba, amma ka yi da 1/4 shi shari'a ta fi so, kar ma ya kai 1/3, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinjina 1/3, ya ce a thuluth, 1/3 fa kace, ma'ana abun fa babba ne, wa thuluth kathir, 1/3 fa yana da yawa. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari ka ji ya Sa'ad, ka mutu ka bar ma 'ya'yanka dukiyan da za su ci su rayu, shi ya fi alkhairi fiye da ka mutu ka bar 'ya'yanka suna bara, suna roƙo, suna jira a yi musu. Jama'a kun fahimci wannan? To shine dalilin kawo wannan hadisi da za mu ji yanzu na Abi Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sadaqa, sadakar da tafi kowanne alkhairi wurin Allah, ma kana an zahri ghina, ita ce sadakan da ka wadatu sannan kai da raran abin da ka wadata. Sai dai ku gane wadata fa ba tarawa ba. In tarawa ne malam, wani har ya mutu, wannan dama akwai dogon buri, har mutum ya mutu ba zai samu abin da yake so ba. Amma ka samu abin da zaka ci, ka samu lafiya, ka samu kaza, ka samu kaza, sai ka raba. Yana yiwuwa ana yin haka. Kuma wallahi abin ban sha'awa, akwai mutanen kirki har yanzu irin wannan. Akwai bawan Allah da ya kira ni ya ce don Allah na zo. Da na zo ya ɗauki takaddansa na ƙarin girma da aka yi masa a ofis, ya ce min wannan magana yanzu shekara 9 ko 10 da suka wuce kenan, 2014 ko 2013, ɗayan biyu, shekara kusan ma 10 sha wani abu. Ya ce min a ofis ne aka ƙara mani kuɗi. Ya ce kuma na rantse da Allah ban da buƙatuwan kuɗin nan, saboda da su ko babu su rayuwa na ba za ta canza ba. Sai ya ce to ga abin da ni na yi da kuɗin, amma ina so ka ban shawara inda wani abu. Ya ce daga ciki dai zan ƙara direba guda ɗaya, ba don ina buƙatan direba ba, sai don ya ci abinci a cikin wannan albashin. Sannan maimakon ni in rinka tuƙa mota, shi yanzu zai rinka tuƙa ni, ni sai in rinka tilawan Ƙur'ani a cikin motan yayin da shi yake tuƙi. Kaga fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Yana yin wannan ba jimawa Allah ya sa ya samu wasu kuɗi masu yawa. Wallahi ni ya kira ya ce ma akwai motoci guda uku a wurin sai da mota guda kaza, a wurin sai da mota kaza, in ka je akwai nau'i kaza na wane ne, don Allah ka ɗauka ka kai mishi da kaza. Wancan ta ukun mahaifiyata ce, ta tsufa ana kai ta asibiti, ban so sai an nemi wani, ban so na je don sana kuka idan ta ganni ne mata alkhairi. Kai nake so ka wakilce ni ka je Zaria ka raba motocin nan. Wallahi ni na je na raba motocin, ni na je na kai. Akwai wanda da na bashi makullin motan na ce wane ne sirikinka, ya ce a baka, sai fashe da kuka. Sai mahaifiyar shi ɗan wanda ya haka sai ta ce ka daina kuka, abin da kai ne Allah yake maka, saboda sanda kake ganiyan kuɗi a unguwan nan, motocin da ka siya ma jama'a ba za ka yi ƙirga adadinsu ba. Ya ce haka ne. Ta ce to Allah ne ke saka maka. To shine ciyarwa, ka ciyar bayan ka samu wadata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wabda biman ta'ul, amma idan za ka ciyar ka fara da wanda kake ɗaukan nauyinsa, su ne iyaye idan ba su da shi, su ne matanka. A babin ciyarwa ana maganan wajabci na ciyarwa, mata ita tafi haƙƙi akan mahaifiya, sai dai idan iyaye ba su da shi to nan wajibci ya shigo mai ƙarfi. Amma in ƙarfin wajabci ne, mata da take ƙarƙashinka ita ce tafi wajibi akan iyaye. Wannan magana nasu za ta yi bambara kwai, amma a shari'a shine gaskiya kuma shine adalci. Ina fata mun fahimci wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wabda biman ta'ul, ka fara ciyar da wanda kake ɗaukan nauyinsa. A wata riwayan sai aka ji ya ƙara cewa wal yadul ulya khairun min al yadi sufla.
Hannun da ke sama yake miƙawa shi ya fi alkhairi a wurin Allah fiye da na ƙasa wanda yake karɓa. Ma'ana karka ji na ce sai ka wadatu kai ta tunanin tara dukiya, ka rinka miƙa ta domin alkhairi ne a gare ka. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. A tare da shi da ya zo yana riƙe da wani zinariya gold, wanda girman gold ɗin bai wuce girman kwai da kaza take yi ba. A yanzu kuma aka ɗaura a sikeli nan ma ba 'yan gwal kila ko? Ɗazu na tambayi dinari ban ji bayani ba. To gwal ɗin da zai kai girman kwai, ai kai ka san ba ƙaramin gwal ba ne, ba ƙarami ba ne. Ya zo da shi daidai da girman kwai, sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so zai sadaka da shi. Ya ce manzon sallallahu alaihi wannan dukiya ce mai tsada, ina so zan yi sadaka. Kun san me yasa sahabbai suke yin irin wannan sadakan? Saboda sun yadda account ɗin bankin Allah ya fi bankin duniya alkhairi. Yanda kake jin zaka tara a bankin duniya, to bankin Allah ba sa'an na duniya ba ne. Shi kuma sahabi ya gane haka, shi yasa duk abin da ke da daraja a wurin sahabi Allah yake ba ajiyan abin, ba mutane ba. Na ba ku assignment, kai ma ka je kai makanka banki, ka buɗe account a wurin Allah a yau ɗin nan, musamman ga masallacin mu nan na Mus'ab, ga asusun mu nan na marayu. Ko ba shi ne ba? Tunda an ce ka fara da wanda kake ɗaukan nauyi, to ga Mus'ab, ku taimake mu ku gina mana wannan masallacin mana. Ga masallacin mata, ga kaza, ku gina, lada ya je muku har lahira. Allah ya sa mu dace. Mu ma masu faɗa Allah ya ba mu dukiyar da za mu zuba a ciki, mu ma ran da za mu mutu a ci gaba da sujada inda muka sa dukiyarmu. Allah ya taimake mu. To da ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi yana so zai sadaka da wannan dukiyan, sai ya zo da ita ta gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, irin ya fuskanto shi da ita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a'rada anhu, sai ya kau da kai, ya juya kansa ɓangaren dama. Wannan sahabi ya ƙara bin sa ɓangaren daman nan, kun fahimta ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake juya kansa ɓangaren hagu, sahabi ya sake bin sa, kai har sai da ya zo ta gabansa da ta bayansa. Idan manzo Allah ya juya sai shi ma ya zagaya 360. Me yasa? Saboda yana so annabi sallallahu alaihi wasallam sadakar rijista, dan idan annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya shaidi sadakan to Allah zai amsa. Shi yasa yake ta bin sa yana nacewa. Kawai sai aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayati ahadakum bi kulli ma indahu yatasaddaqu bihi? Wai yanzu ɗayan ku sai ɗauko abin da ya mallaka gaba ɗaya. Ashe annabi sallallahu alaihi wasallam ya san iyakan dukiyan kenan. Baka ji sahabi malam. Ni wallahi da na karanta hadisin ko ba sahabin na fara jinjina ba kaman matan shi. Mace da gwal kuma ta ga an ɗauke shi an fita da shi, kuma ta bari ba ta yi raki ba. A'a, Allah ka ƙara yadda ga matan sahabbai. Mu ma matanmu masu imani, Allah ka ƙara musu imani, ka sa ran da za mu ba da gwalagwalai su ce a ƙara, ba a rage ba. To ya ce yanzu ɗayan ku zai ɗauko duk abin da ya mallaka a duniya ya zo da sunan zai sadaka da shi, sun mai takaffafu nas, ya koma kuma yana nema a wurin mutane, ya naka ya kwashe komai ya koma bai da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abdalus sadaqa, sadakan da tafi kowanne daraja, ma kana an zahri ghina, ita ce sadakar da ka wadatu sannan kai sadaka da ranar abin da ka samu. Ai yana nufa abin da ya zama wajibi mutum ya ciyar shine ciyar a kansa da 'ya'yansa da iyalansa da makamantansu. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masa wannan bayani, kun ga yanzu ya fahimci karatun, ya gane cewa ana so ya je ya gina iyalansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa, sannan ya ba addininsa da talakawa. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun fahimci wannan, sai aka je ya ƙara da bayani a wani hadisin da Abu Hurairah ya ruwaito, ya ce dinarun, ni annabi sallallahu alaihi ina gaya muku dinari ɗaya da zaka ɗauka, anfaktahu fi sabilillahi, ka ciyar da shi saboda Allah a baka lada, wa dinarun, da wani dinarin da zaka ɗauka, anfaktahu fi raqbatin, ka yanta wuya, a ce ga wani in ba a ba da bawa ne, ka ‘yanta shi ya zama ɗa da dinari ɗaya. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, da dinarin da ka ɗauka ka raba ma talakawa. Wa dinarin anfaqtahu ala ahlika, da dinarin da ka ɗauka ka sayan ma iyalanka abinci da magani da sutura suka zama wadatattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'zamuha ajran, idan aka je lahira dukkaninsu aikin lada ne, amma wanda za a tarar ladansa ya fi girma a wurin Allah, allazi anfaqtahu ala ahlika, shine wannan wanda ka ciyar da iyalanka din.
Ka daina ciyar da iyalai kana raki, su kuma mata su rinka haƙuri suna godiyan Allah. Waɗannan abu biyun dukan mu ana buƙatar mu da su. Mu kar mi raki, su kuma su zama masu godiyan Allah, masu haƙuri, masu tattali. Idan ya kawo yau ya kawo gobe, sai ki ce ina ga ko dai za a duba cikin dangi a ɗan ma wani. Ki gaya mai wannan saboda tasirin ki zai amshi haka. Jama'a, ina fata mun fahimci wannan. To kun dai ji wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda za mu rufe ayan da shi, gashi dai kanta muka sake kwana, amma dai alhamdulillah mun samu abin da muke nema a cikin ayan da yaddan Allah. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wato bai taɓa ganin mutane masu alkhairi a duniya ba kamar sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi bai taɓa ganin mutanen kirki gare kamar su ba. Aka ce me yasa? Yace su fa ba su taɓa roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya wani abu ba da aka ƙirga roƙon shi su tambaye shi wani abu. Wallahi a duniya tunda annabi sallallahu alaihi wasallam yake, so 13 kaɗai suka taɓa tambayan shi wani abu a cikin shekara 23 ba. Malam sahabi daban ne. Shekara 23 an yi yaƙi, an yi fari, an yi kaza, wane talaka ne, wane dai da kaza. Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi da aka ƙirga so 13 kaɗai suka taɓa tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu. Sannan kuma tambayan nan da suka yi masa duk sai da Allah ya kawo su a cikin Alƙur'ani. Su ne wanda Allah ya kawo. Na farko tana cikin Suratul Baqara, yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar shi game da giya da caca. Ta biyu tana cikin Suratul Baqara har wa yau, yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi, ita ce aya ta biyu a gaba da za mu riske ta. Tambaya ta uku sun masa a cikin Suratul Baqara har wa yau, yas'alunaka anil yatama, kun ga shine wanda muka yi shi ma ko za mu riske shi. Kaga wannan yana cikin Suratul Baqara. Haka na Suratul Baqara suka take tambayar shi, wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka game da jinin haila, hukuncin jinin ko hukuncin mu'amala da mace ta inda jinin yake zuba. Sannan suka tambaye shi was'alunaka anil Anfal, suna tambayan ka, wannan ya shafi yaƙi ne. Sannan wa yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayan ka me za su ciyar. Yace wallahi in ka duba duka zaka ga ba tambaya ne na amfanin kansu ba, sai dan addininsu da abin da zai amfani al'ummarsu. Wannan shine sahabi. Don haka dai a ƙarshe muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mu ma ya sa mu zamto kamar waɗannan sahabbai. Allah ta'ala ya ba mu ikon kamantawa, ya sa Ƙur'ani ya zamto shine abin da zai cece mu duniya da lahira. A nan za mu taƙaita, amma kafin mu rufe za mu yi ta'aziyan ɗaya daga cikin manyan malamai da muka yi rashi a wannan ƙasa tamu a yau, shine Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Allah ta'ala ya ji kan malam da rahama. Allah ta'ala ya yi ma malam rasuwa ɗazu da safe, an yi jana'izansa wuraren ƙarfe 2 na rana kamar yadda aka faɗa a yau. Tabbas duniyar musulunci ta yi rashin dattijan malami, mutumin kirki, haziki, wanda mu ba malami ba ne kaɗai, ma ce kakanmu ne, tunda sun koyar da wanda suka koyar da mu. To kaga wannan ko rayuwa insha Allahu ta yi nasara, rayuwa ta yi riba. Muna roƙon Allah cikin alfarmansa da azumin da muke ɗauke da shi, muna tawassuli da shi da littafin Allah da muke karanta, Allah ya gafarta ma malam. Allah ta'ala kuma ya ji kan dukkan musulmin da ya riga mu da imani. Akwai yan uwa da suke cikin bukatu da dama, suke roƙo a sa addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu. Allah ta'ala ya sauƙaƙe ma kowa. Sai dan Allah ta'ala ya kai mu gobe. Fa subhanaka allahumma wa biham. Ba mu sanar da asusun mu ba ko? Ko ya haƙuri in sanar. Ina account number asusunmu na? Bari mu fara da na marayu, a bani na masallaci ko karanto mun za ku. Ina EFCC? Ya Allah ya kama shi bai nan balle ya dame ni ko. Asusunmu na marayu shine 0026264944, banki kuma Stanbic IBTC. Sannan a sunan accountin shine Mu'az bin Jabal Foundation. Sai asusunmu na ginin masallaci, masallacin mata da banɗaki da gyaran masallaci, shi Jaiz Bank ne ko? Sunan shine a Mus'ab bin Umair Islamic Center. Na accountin kuma shine 0018854493. Daidai ka bani jiya kuwa? To masha Allah, ana ɗauka azumi ne ya buge ni. Saboda haka jama'a, muna so da Allah ku ba da gudunmuwa.
Ku taimaka, mun san sai an rufe ido ake ciyarwa, amma ku yi haƙuri ku ciyar ɗin. Wata rana ba za mu ce ku kawo ba insha Allah, sai dai ladan ku ne kawai da ku dukan mu mu sanya dukiyar mu a wannan aiki, kuma idan mun yi, Allah ya amsa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.